To Allah ya ce zai yi tambaya, zai tambayi al'ummomi da aka musu aiki. Duk al'ummar da Allah ya ɗaga manzo a cikinta ya yi kira, to Allah zai tambaye su akan aikin da ya aiko manzon nan. So ka san me ya zo da shi ko baka sani ba, wannan kai ta shafa. Shi da ya wajabta ma ka tashi ka nemi sanin, ka tashi ka nemi sanin. Ai sauran abubuwan rayuwa ai tashi kai ka nema. Akwai wanda ya biyo ka cikin gidanku ya koya ma kasuwa ne? Akwai wanda ya biyo ka cikin gidanku ya koya ma karatun boko ne? Ba kai ka tashi ka nema ba? Kai ka tashi ka nema ka koya. Don me yasa ba za ka tashi ka koyi addinin ka ba? Don me yasa ba za ka tashi ka koyi addinin ka ba? To Allah zai tambayi al'ummomi da aka aiko musu manzo game da abin da manzon ya zo da shi. Shine wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin. Sannan su ma manzanni za a tambaye su. A hudubar ban kwana da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wa duniya duka, daga cikin jawabansa ya ce wa antum tus'aluna anni yawmal qiyama. Annabi ya ce za a tambaye ku a kaina ranar alkiyama. Yaya na yi kira, na isar muku da saƙo? Yaya na zauna a cikinku? Yaya na yi mu'amala da ku? Annabi ya ce za a tsaida ni ku kuma a tambaye ku, ku yi bayani a kaina. Fama antum qa'ilun. Annabi ya ce me da ku gaya wa Allah? Annabi ya ce ku gaya min in ji. In Allah ya tambaye ku a kaina ranar alkiyama, Annabi ya ce ku gaya min me da ku gaya wa Allah. Ƙalu suka ce nashhad annaka qad ballagta. Suka ce za mu ba da shaida a gaban Allah, ka isar mana da saƙon Allah, wa addaita, ka sauke nauyi da ya ɗora maka, wa nasata, ka mana nasiha. Sahabbai suna faɗin haka sai ya ɗaga hannu yana Allah ka shaida, ka ji sun faɗi cewa na sauke nauyi na. Za a tambaye ka ko ba za a tambaye ka? Za a tambaye ka. Za a tambayi manzanni.